A yau Talata 6 ga watan Yuni na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
To Hafiz, Ukraine da Rasha sun zargi juna da tada bom a wata babban madatsar ruwa a yau Talata a kusa da birnin Kherson da ke kudancin Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya je ƙasar Saudiya yau Talata domin tattaunawa kan batutuwan tsaro da tattalin arziki. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun faɗa a yau Talata cewa wani harin bom na mota ya hallaka akalla mutane biyu, ciki har da mataimakin gwamnan lardin Badakhshan da ke arewa maso gabashin ƙasar.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa a yau Talata ne ake rantsar da Yemi Mobolade, dan asalin Najeriya, a matsayin sabon magajin garin birnin Colorado Springs na jihar Colorado ta nan Amurka. Za a ji cewa ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC ta ce ba daidai ne gwamnati ta yi amfani da dabarun yankan baya wajen hana yajin aiki don janye tallafin fetur ba. Bayan haka za ku ji cewa wasu 'yan bindiga da ba san ko su wane ne ba sun kai hari har sau biyu a arewa mai nisa ta ƙasar Kamaru. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokacin, yau ma zan gabatar da shirin noma tushen arziki. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ukraine da Rasha sun zargi juna da tada bom a wata babban madatsar ruwa a yau Talata a kusa da birnin Kherson da ke kudancin Ukraine. Lalata madatsar ruwan ta Kakhovka da ke yankin Ukraine da sojojin Rasha suka mamaye ya sa an fidda sanarwar yiwuwar sauyawa mutanen da ke zama a bakin kogin Dnipro matsuguni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kira wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na ƙasar don tattaunawa a kan lamarin. Lalata madatsar ruwa mai samar da lantarki ta Kakhovka da aka yi ya tabbatar wa duniya cewa dole ne a fitattaki dakaran Rasha daga kowane lungu da saƙo na Ukraine. Abinda Zelensky ya rubuta kenan a shafinsa na Twitter. Shugaban kula da harkokin fadar gwamnatin Ukraine, Andriy Yermak, ya rubuta ta Telegram cewa lalata madatsar da Rasha ta yi muzanta muhalli ne da kuma laifin yaƙi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tafi ƙasar Saudiya a yau Talata domin tattaunawa kan batutuwan tsaro da kuma tattalin arziki. Gabanin ziyarar a jiya Litinin, Blinken ya faɗi cewa Amurka tana da muradi na tsaron ƙasa wajen ganin an inganta dangantaka tsakanin Isra'ila da Saudiya. Tun zamanin gwamnatin tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, Amurka ke daidaita dangantaka tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa da yawa, ciki har da Masar, Bahrain, Morocco da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To madalla, kafin mu ji ƙarashin labaran duniyar, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko daga nan Amurka. A yau Talata ne ake rantsar da sabon magajin garin birnin Colorado Springs na jihar Colorado ta nan Amurka, Yemi Mobolade, ɗan asalin Najeriya. Shi ne baƙar fata na farko a tarihin birnin da aka taɓa zaɓa magajin gari. Abokin aikin Ibrahim Garba ya tattauna mana da Haruna Shehu Marabar Jos da yanzu haka yake can birnin, inda ya fara da tambayar sa halin da ake ciki game da shirye-shirye, sai ya ce.
A Malam Ibrahim, a halin da ake ciki yanzu za a iya cewa shirye-shirye sun yi nisa sosai. Wannan abu an san zai zo yau, saboda haka an ɗauki matakai na shirya mashi. Za a gudanar da wannan biki na rantsar da shi wannan sabon magajin gari na 42 kenan, wato Yemi Mobolade, a gidan adana kayan tarihi na Pioneers Museum da ƙarfe 10 na safiya. Kuma yanzu haka da nake magana da ku ƙarfe 7:30 ne, saboda haka akwai ɗan sauran lokaci kafin a fara wannan biki. Kuma daga ƙarfe 8:30 na safiya za a rufe ita hanya wacce ta ratsa ta wato shi wannan gidan adana kayan tarihi inda za a gudanar da wannan biki.
To Malam Haruna, ga dukkan alamu akwai abubuwan tarihi da na ban sha'awa game da wannan magajin gari, kamar yadda kai ta bayyanawa a baya, ko za ka sake bayyanawa ma waɗanda ba su ji ba?
To a alal hakika, Malam Ibrahim, wannan babban abu ne da ke cike da tarihi. Yemi Mobolade ɗan Najeriya ne bakar fata, shine mutum na farko da mutanen wannan birni na Colorado Springs suka zaɓa a matsayin magajin garinsu.
Kuma manta wannan yanki ne da 'yan jam'iyyar Republican su ne suka fi lashe zaɓe. Alal hakika ma tun kusan shekaru 45 da suka gabata ba a taɓa samun wani wanda ba ɗan jam'iyyar Republican ba da aka zaɓa a matsayin magajin gari. Saboda haka a wannan shi da ya fito takara ba a ƙarƙashin kowace jam'iyya ba, wato ko da ke shi kanshi wannan zaɓen na magajin gari dama ba zaɓe ne da mutane suke shiga a ƙarƙashin jam'iyya ba, amma dai duk wanda yake tsayawa takara an san yana da wata jam'iyyar da yake goya, wato goyon bayan aƙidinta. To amma wannan ne karan farko da aka samu wanda bai goyon bayan jam'iyyar Democrat, bai kuma goyon bayan jam'iyyar Republican da ya tsaya takara kuma aka zaɓe shi. Sannan bugu da ƙari, yanki ne da yake da wato fararen fata da yawa. Ba za a tunanin cewa wani wanda ba farar fata ba zai iya zuwa ya tsaya takara a wannan waje ya ci. To kuma sai gashi wannan bakar fata wanda shine na farko da aka zaɓa. To kamar yadda ka faɗa, abu ne da ke cike da tarihi.
To da alamar wannan biki zai samu halartar wasu ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin 'yan Najeriya?
Eh to, kawo yanzu dai ba mu samu bayanai a game da suwaye da suwaye za su halarci wannan ba, amma dai tabbas akwai mahaifiyar shi wannan sabon magajin gari da za ta taso daga Texas, za ta halarci wannan biki na rantsar da shi. Kuma sannan kamar yadda ya mana bayani jiya da muna hira da shi cewa mahaifin shi ma zai taso daga Najeriya, amma ba zai samu halartar wannan rantsar da shi da za a yi ba, amma 'yan kwanaki masu zuwa akwai wani kasaitaccen biki da za a shirya na taya shi murna, mahaifin shi zai zo daga Najeriya.
To akwai kuma wasu muhimman bayanai da za ka yi game da wannan muhimmin al'amari?
To akwai bayanai da yawa. A Colorado Springs, Malam Ibrahim, a gari ne mai matuƙar muhimmanci a Amurka. A kusan akwai rundunonin sojin Amurka da dama da suke wannan gari. Akwai ainihin makaranta ta horar da sojojin sama na Amurka da take wannan gari. Sannan wannan zaɓe da aka yi ma shi Yemi Mobolade, kamar yadda na samu zantawa da wasu daga cikin Turawan ma da ke wannan guri, abin da ya sa suka zaɓe shi shine mutum ne tun bayan da ya baro Najeriya shekaru 27 da suka gabata, ya je ya karatu shekaru 10 da suka gabata, kuma ya zo nan ya shiga al'amura da dama da suka shafi kasuwanci da taimaka ma jama'a.
Haruna Shehu Marabar Jos kenan a hirar shi da abokin aikin Ibrahim Garba. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
Farashin man fetur na bayan fage ya yi tashin gauron zabi a yankin iyakan Najeriya da Nijar ta fagen, wato ta gefen Birnin Konni a jihar Tawa, sakamakon janye tallafin man fetur da sabon shugaban ƙasar Najeriya ya yi jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a makon da ya gabata. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya ji daga wasu masu harkokin sufuri da suka koka akan yadda lamarin ya shafe su.
Sunana Mahmud. Gaskiya yadda farashin nan na man nan yake yayi uba sosai. Haka nan na ci gaba da shan mamma, yanzu gashi nan ma ƙarshe ma dai sun hayan yau in gama ina tunanin kawai aji shi zan yi, in yayi sauƙi in doka in hau.
Sunana Mamman na Hanci, wanda aka yi san da cewa hana president na Adaidaita Sahu. To gaskiya musamman akwai illa gare shi, ya shahe mu gaskiya, kamar ya shahi sana'ar mu tsadan man fetur. Saboda mutane yanzu halin da ake ciki, mutane ba kuɗi gare su ba. Man nan ya tsada, kuma idan ka ce za ka kayan ƙarin kuɗin kuma a daidaita sahu, mutane za su ganin cewa da cewa kai na kai wannan ƙari, ba za su hango da cewa wannan lokaci ba ne wanda ya kama na ƙarin man fetur, domin a daidaita sahu dai sai an samu ta mai take ta.
Sai dai masu sayar da man fetur na bayan fage da aka fi amfani da shi a jamhuriyar Nijar iyakar ƙasar da tarayyar Najeriya na cewa abin bai gyara su, kasancewa tsada ta yi yawa tun daga inda suke sayo man fetur ɗin daga Najeriya.
Bido da ana sira shi jika 7, yanzu ya kai jika 13. Yanzu kaga kamar kusan bido, kuɗin jarin bido na farko ya linka biyu. Yanzu misali in kuɗin bido guda ga kake yanzu, in zaka ka koma ka so baka da bai kai kuɗin bidon. Waɗanda suke da amman aje suka yi amfani da wannan dama, kenan za su sa kuɗin sun kai na kuɗin bido guda yanzu. Kenan za ka yi amfani da wannan abun sai ka riƙa, kenan kana nan yanda kake. Harkar kasuwancin dai mai gaskiya babu daɗi. Yawanci ka san al'umma an yi riga an saba da al'umma, ya kamata.
Kamata a riƙa yi ana tausaya al'umma. Wasu wani za ka gani shi ma da yana tawa da ya to galam yake sha, wani yanzu bai wuce da ya to a bashi lita ko lita 2.
A cewar shugabannin ƙungiyoyin sufuri a garin Birnin Konni da ke iyaka da tarayyar ta Najeriya, ba su yi ƙarin kuɗin sufuri ba a hukumance, sai dai in masu motoci ne suka yi ƙarin kuɗin a ƙashin kawunan su.
Hamza Yusuf SJ conductor. Kamar mu dai ƙungiyar mu ta direbobi da masu motoci, tun da abun biyu ne yake taya. Kenan mu yanzu game ga al'amarin harkar man nan, mu har kullun koyo shi in tausaya na muke. Har yanzu dai yanda kuka san fi din mota yanda muke ɗauka, mu har yanzu ba mu ƙara dala. Kenan al'amari in ya rage ya tawo ba da za a in banda ai hankuri da shi ba abin da za a yi. Dan ka ƙara, to menene abin da zai ka ƙara zai wadata ka da shi? Kai dai inda za mu ce mu ƙara kuɗin mota ba, kuma ba mu fatan abun ya kasance haka nan wajen mu.
Raɗaɗin janye tallafin man fetur ana iya cewa ya shafi harakokin kai komo da na aikin yau da kullum da ma na ayyukan gonakai da sana'o'i da dama a jamhuriyar Nijar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman da Maryam Dauda da suka karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙawa ɓangaren rahotanninmu. Ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC ta ce ba daidai ne gwamnati ta yi amfani da dabarun yankan baya wajen hana yajin aiki don janye tallafin fetur ba. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da sassan biyu ke tattaunawa. Sai kotun ma'aikata ta yanke matsayar dakatar da yajin sai ta kammala sauraron korafin da gwamnatin Tinubu ta shigar. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Shugaban ƙungiyar kwadagon Joe Ajaero ya ce in ana tattaunawa ba sai gwamnati ta zaga don ɗaukar matakin kotu ba ko bin wasu dabarun kau dabara. Yanzu dai ya nuna an dakatar da tafiya yajin don ci gaba da tattaunawa a ranar 19 ga watan nan da alwashin sauraron bukatun 'yan kwadagon. Jami'in kwadagon Comrade Nasir Kabir ya ce gwamnati ta fi son a yi fito na fito kafin ta duba kadun jama'a kan janye tallafin.
Salamu alaikum Alai Nasiru. Matsayin haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta NLC shine kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, mun gabatarwa gwamnati wato bukatunmu na cewa lallai lallai wannan magana na janye tallafi ba mu yarda da shi ba, ko muna kan bakanmu duk da sun kira taro, amma mun gaya musu sai sun janye wannan cire tallafi da suka yi, a mayar wa 'yan Najeriya tallafinsu, a ci gaba da samun wato a man fetur da arha. A wannan musguna da ake wa 'yan Najeriya, ba za mu lamunta ana musguna 'yan Najeriya ko mu je muna tattaunawa ba.
Mukarrabin shugaba Tinubu wato Ibrahim Kabir Masari ya ce tun gwamnatin Buhari aka gama shiri kakaf na janye tallafi har ma a kasafin kuɗi.
Shi kuma a matsayin shi na zababben shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wanda bai so ya yaudari 'yan Najeriya, bai so ya gaya musu karya, bai so ya ɗauki alkawarin da ba zai iya cikawa ba, da ya zo wajejen an san mulki, a jawabin da ya karanta shi ne sai yake magana cewa tallafin mai ya riga ya tafi, gwamnati ta cire. To da ya kamata ya ce gwamnatin da na gada ta riga ta cire, domin ba ta sashi a kasafin kuɗin da ta gabatar ma majalisar dokoki ba. So ina ganin shi ne kawai za a ce laifin da shi shugaban ƙasa na yanzu ya yi, in ma akwai laifin. Kuma ina ganin ya kamata a yi mashi uzuri, a bashi dama mu ga abin da Allah zai yi.
Shi kuma tsohon shugaban matatar man fetur ta Kaduna Kailani Muhammad ya ce nan gaba za a samu sauƙi.
Su tabbatar sun zauna da gwamnati an samu hanya wanda za a kawo palliatives wanda talaka zai more, a kawo a gyara hanyoyin jiragen ƙasa, a tabbatar cewa an kawo motoci, a yi a hada da gwamnoni su yi Allah su yi annabi, motoci da zai dinga kai mutane duk inda suke so a kowane jiha. Sannan wannan miliyan 800 na dolar da aka ce za a ranta, sa shi inda talakawa, ba ma wannan 5,000 ɗin ba ne. Za a yi wani abin kirki ko wajen noma ma aka sa shi yanzu, kaga abinci zai bunƙasa a ƙasa.
Za a jira a ga yadda gwamnati ka iya sassauto da farashin yayin da talakawa ke ɗanɗana mafi kuncin tsadar rayuwa. Ƙungiyar kwadagon da a baya ke shirin tafiya yajin aiki a Larabar nan za ta sanar da wani sabon mataki da za ta ɗauka wanda zai nuna tamkar bata ba da kai bori ya hau ba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru, yanzu kuma sai rahotonmu na ƙarshe, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba Suka kai hari har sau biyu a arewa mai nisa ta ƙasar Kamaru, wanda ya sanadin mutuwar mutane da dama. Sai dai hukumomin yankin sun zargi ƙungiyar Boko Haram da ta shafa sama da shekaru 10 tana kai hare-hare a yankin. Ko da yake har yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. Ga rahoton da wakilin Muhammad Rabiu ya aiko mana.
Wani harin ta'addanci da aka kai sau biyu ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a yankin arewa mai nisa na ƙasar Kamaru. Harin ya ritsa da mutum huɗu a garin Mora da ke Mayo Sava da wasu uku da ke nisan kilomita 10 a shashin Logon da Shari. Ba a yi ikirarin kai hare-haren ba. A wannan yanki da Boko Haram ta shafe shekaru 10 tana taɓargaza, idanu sun karkata zuwa ga wannan nebula na ta'addanci. Malam Balarabe gani yake yi cewa.
To abin da ya shekara 10 ana wannan sha'ani. To abin da za mu yi dai ba abin nan bai kada a rage shi, a zage a roƙi Allah, domin abin kaman ana gani ya wuce. Maki kuma bai bacci. To abin da yake su wanda suke mana tsaro su ma she su tashi ne su tsaya a daina bacci, a daina bacci. Sake da ake yi shine ke kawo wannan. Ko yaushe abu ne ba su daga ba, don lokacin da za su fara ba su faɗa ba. Haka lokacin da za su tsayar ma ba za su gaya mana ba. To she mu tsaya ne mu rage da roƙon Allah, ƙarfafa musu gwiwa, a ba su taimako.
Tattare da cewa ba waɗanda suka ɗauki alhakin kai hare-haren, la'akari da gudanar da samfurin kisan kan ne yasa hukuma ke ganin cewa kunshe-kunshen sun fito ne daga ƙungiyar Boko Haram. Ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke aiki a yankin sun bayyana cewa hare-hare da sace-sacen mutane tare da neman kuɗin fansa na faruwa ne da taimakon matasa 'yan shekaru 25 zuwa 30 a matsayin masu kutse. Malam Tanimu Mai Raguna ya ƙara da cewa.
Gwamnati nan da kake gani duk effective suna da shi. Kan biyu za yi, ta sama da ta ƙasa. Ta sama akwai parachutist suna nan, akwai brigadier su militaire suna nan. A yi ƙungiya kawai, a yi sansani. Na farko na sama nan luguden wuta za yi. Sama da ƙasa a gaya ma duk population su shiga inda lalle suna cikin wani abin. Ta ƙasa kuma a yaƙe su ta ƙasa. Problem mu san su waye ma Boko Haram ne. Amma a kama ba mu san wa ke kama ba, a ce mu dire an kama. A kama sai ya politize, ba mu san me ake wa aka kama guda da Boko Haram a ce an kama, ba mu gani ba, ba mu gani ba.
Duk da cewa an ɗauki lokaci mai tsaho, gwamnatin Kamaru ta ɗauki matakin yaƙi da ta'addancin Boko Haram domin ƙarfafa nasarori da aka samu a fannin tsaro da samar da zaman lafiya mai ɗorewa.
Aux populations.
A matsayina na jami'in 'yan tsaro, na kira da kausassan murya ga al'umma da su ba mu haɗin kansu wajen ba mu labarai.
Plus efficace sur le terrain.
Ƙarfin ƙawancin ƙasashen yankin na yaƙi da ta'addanci da kuma magance ƙalubalen tsaro da ke tasowa a tafkin Chadi. Hukumar na ci gaba da nazarin juyin halitta na gudunmawar da hukumar kula da tafkin Chadi ke bayyanawa domin magance matsalolin tsaro a tafkin Chadi. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
A gaida Muhammad Rabi'u. Kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Baya ga haka a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba. Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makonni 2 da suka gabata, mun fara kawo muku rahoto na musamman kan yadda manoman kayan gwara a jihar Sokoto ke tafka asara ta biliyoyin naira saboda rashin wurin adana amfanin gona. A cikin shirin namu na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya, inda shugaban ƙungiyar masu noma da kuma kasuwancin albasa a Najeriya, Aliyu Isa Samama, ya fara bayyana wa abokin aikin Muhammad Nasir irin matakan da suke ɗauka.
Yanzu haka akwai wani ɗan kishin jihar Sokoto, shi ma yana ƙoƙarin ya gina katafaren wajen sarrafa albasa a jihar Sokoto, wanda kamfanin kuɗin kimanin wajen dala miliyan 6 kamfanin da yake ƙoƙari ya gina a jihar Sokoto, da ire-irensu da gwamnati, ma'aikatan gona da raya karkara na ƙasa, Muna nan muna da haɗaka da su wajen gina ingantattun ma'ajiyar albasa wanda muka gano daga Senegal da sauransu.
To ko menene alfanun wannan mafita da ake so a samu? Dr. Sale Ibrahim yana mai cewa.
Ai ƙasar ma gaba ɗaya matsalar da ya fi damun shine ba mu da abubuwan da za mu rinka turawa ƙasan waje muna samun kuɗin waje. Shi yasa yau in ka dubi kuɗin canji da naira, sai ka ga dala yanzu 720 da wani abu har da 50, don ba ma fitar da abubuwa mu samu kuɗaɗe da ƙasan waje. To albasa da tafarnuwa na cikin abubuwan da ake buƙata a kasuwannin duniya. Saboda haka ba dan Sokoto ba, dan ƙasar nan ma albasa na cikin abubuwan da ya kamata a tsaya a yi wa nazari, a daidaita ta, a seta, a tabbata cewa abin da ake fitarwa ana sarrafa ta, kuma ana adana ta, kuma ana fitar da ita waje. To duk wannan aiki ne na ilimi, aiki ne na sanin yadda duniya ke tafiya. To ba wanda zai mana wannan ba mu ba. Ni dai inda nake ɗan yanzu na mun fara ƙoƙarin busar da ita. Za mu zo lokacin da za a rinka sa ta cikin jakankuna, sannan za mu zo lokacin da za mu nemi ƙasan da za mu kai ta, samu kuɗin ƙasan waje. To in aka ce a samu kuɗin ƙasan waje, ai ka san ko ba ƙaramin abu ne, ayyuka za a samu. So wato abu ne wanda yake Allah ya ba mu arziki ga ta a ƙasa, mu yi amfani kawai da basira da kyakkyawan niyya mu inganta jama'a mu su fita talauci, mun tsaya muna wasa.
Gwamnatin Sokoto ta ce tana sane da hasara da manoma da masu kasuwancin kayan gwari ke tafkawa, akan hakan ne ma take ɗaukar matakai. Kwamishinan ma'aikatar ciniki, masana'antu da saka jari Abdullahi Yusuf Hausawa ya ce akan hakan ne ta ƙirƙiro da ma'aikatar kula da saka jari.
Wanda yake da ba mu da investment a jihar Sokoto, amma saboda inganta irin waɗannan abubuwa shi ya sami girma gwamna ya yi wannan ma'aikata ta investment domin a samu mutane su saka jarin su domin a inganta irin waɗannan abubuwa. Da yadda Allah ba albasa ɗaya kan tara tafarnuwa ba, har da irin tumatur, irin shinkafa, irin rake, irin kabejin nan da ake yi a jihar Sokoto da wasu abubuwa irin su mangoro da saurakinsu, insha Allah rabbi duk a shirye muke za a zo da kamfuna waɗanda za su zamanantar da su a aji sai da ba za su lalace ba insha Allah rabbi a jihar Sokoto. Kamar yanzu ai duka kan mutane da yawa manoma albasa da shinkafa da karas da tumatur sun ga irin yadda ake doka shi, 'yan Ghana ma suna shigowa, 'yan Cote d'Ivoire suna shigowa da saurakinsu. Wanda yake kusan yanzu duk kusan Najeriya ga baki da kuyanci ƙasashen Afirka, Najeriya ita ke leading waɗannan ƙungiyoyin, kuma ko a Najeriya kuma a jihar Sokoto. So da yadda Allah duk irin waɗannan abubuwa na san ba za a samu wani ƙalubale ga su manomanmu ba. Da yadda Allah, tun da kamin ma a yi wannan an zo da wasu abubuwa na zamani na yadda ake aje albasa yadda za a samu raguwar lalacewar ta a cikin ƙauyuka. Za ka gan shi ana yi kamar irin rodo balo, irin gidan kwano da saurakin irin su goronyo gada da saurakin su. In ka je za ka ga aje albasa ta shekara guda kuma za ka ga ba ta yi wata doguwar lalacewa ba. So da yadda Allah ba za a samu ƙalubale ba. Kuma in ka lura kamar irin da mutanen ba su yadda da su amfani da takin zamani ba, ba su yadda su yi amfani da irin albasa na zamani da ake amfani da shi ba. Amma yanzu kusan 80 to 90% mutanen mu irin albasar da suke amfani da shi na zamani ne, haka irin tumatur, irin dankali da saurakin su. To da yadda Allah ba za a samu ƙalubale ba.
To sai dai so da yawa wasu jama'a sun ɗauki kayan gwamnati kamar kayan banza.
Shi yasa aka shigo da mutane masu zaman kansu, 'yan kasuwa masu zaman kansu, domin su zo a haɗa hannun jari da gwamnati da su kansu, a zo a yi processing na wani kamfani na wani abu, ko kuma a haɗa kamfani wanda zai processing na wasu abubuwa domin samun riba. 'Yan kasuwa su amfana, su su amfana, kuma gwamnati ta amfana. Amma idan aka ce a'a an bar shi na gwamnati ne kawai, to bai zuwa ko ina. Wannan shi yasa aka ƙarfafa masu Sokoto Investment domin a jawo irin waɗannan 'yan kasuwa su zo su kafa jari na cikin gida da na waje. Kuma da yarda Allah na san za a samu ci gaba ƙwarai da gaske idan mutane suka yi la'akari da irin tsawon lokacin da aka ɗauka kamin a samu wannan ci gaban, mutane za su yi ba ƙwarai da gaske. Domin na san akwai mutane waɗanda sun yi shekara 2, shekara 3 ba su ga ministry a gwamnatin tarayya, ba su wanga department, ba su gidan wannan, ba su gidan wani, kame a ga cewa wannan abin ya tabbata. So alhamdulillah, tunda mun san irin wahalolin da aka yi, da yadda Allah za a riƙe shi jamau kuma za a ci more shi, ba za a yi amfani Domin a ga cewa an lalata wannan abin ba, insha Allah.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu da Allah ya kai mu makon gobe za mu leƙa ƙasar Ghana domin jin yadda ƙasar ta kashe dala miliyan 560 wajen shigo da shinkafa a bara. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakilin masu kwata Muhammad Nasir, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da bada umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe, sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Baya shi ne fi da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba.
To madalla, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin rayun da kuke turo mana ta hanyar imel.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo ta imel. Za kuma mu fara ne da ra'ayin Ahmadu Manaja Bauchi, unguwar Karofin Madaki. Mai cewa, zuwa ga sashen Hausa na gidan rediyo Muryar Amurka. Ku bani dama na yi Allah wadai da matakin dakatar da shiga yajin aikin da ƙungiyar kwadago ta NLC ta yi a Najeriya akan cire tallafin man fetur. A gaskiya talakawa suna cikin baƙin ciki da janye tallafin mai, domin rayuwarsu ta yi tsanani. Mun shiga kuncin rayuwa. Yau dai talaka ba shi da wurin kuka. Allah ya kawo ɗauki ga talakan Najeriya. Sai kuma ra'ayin Abubakar Kawu Girgir mai cewa, salamu alaikum Muryar Amurka. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta rintsa ido akan wannan haramtacciyar ƙungiya ta IPOB ta yi duk abin da ya dace. Shin al'umma da wanne za su ji? Halin rayuwa ko dokoki da kuntatawar da 'yan ƙungiyar IPOB ke yi masu? Muna fatan wannan kira zai je ga inda ya dace kuma ya abin da ya dace. Sai kuma ra'ayin Sani Mai Lange-Lange Yalwa Ya Wuri mai cewa sake rage yawan man fetur ɗin da Najeriya ke fitarwa da kashi 20 cikin 100 a sabon tsarin ƙungiyar OPEC ba ƙaramin koma baya ba ne ga Najeriya, ganin yadda ƙasar ke fafutukar biyan ɗimbin basussukan da ke kanta.